Jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta hana ta fitar da kayan abinci daga ƙasar, musamman ma a wannan lokaci da manoma ke girbin amfanin gona. Gwamnatin ta ce ɗaukar matakin ya zama wajibi don ganin abincin ya wadata a cikin gida, la'akari da yadda a baya aka fuskanci matsaloli na ƙarancin abinci. Wakilin a Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto a kai.
Gudunan doka ne dai na ran 26 ga watan Yuni na 2024 gwamnatin ta Nijar ta hanyar ofishin ministan kasuwanci da masana'antu ta kawo ma gyaran fuska. Inda bayan ma ga haramci na fitar da kayayyakin abinci irin su shinkafa, yanzu kuma aka hada da su hatsi, shinkafa mai kwamso da wadda aka sussuke gami da dawa su gero don tabbatar da samun isasshen abinci a cikin kasuwanni na ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma wannan mataki na haramci bai shafi ƙasashen ƙungiyar haɗin gwiwa ta IAS ba kamar na Burkina Faso da Mali. Da yake magana kan wannan batu, shugaban ƙungiyar mazauna karkara ta ƙasa Alhaji Jibo Banya ya ce duk da cewa kungiyarsu ba ta da cikakken masaniya kan wannan mataki, mataki ne da magabata a baya suka saba ɗauka domin kare talakawa manoma.
Abu ne wanda yana da kyau tunda ma'aikanci aikin shi shine kullum ya dinga yi hange, ya dinga tsawatawa, ya dinga ja hankalin mutane, don wata rana in ba tsawatawa sai ka gani bayan abubuwa ya lalace sai a komo ga mahukanta ake gashi nan gashi nan gashi nan.
A fuskar masu noman shinkafa irin su shugaba Basiru Saga na ƙungiyar masu noman shinkafa ta Fikofiri, matakin ba shi da wata illa a gare su manoma. Amma kuma dai suna ganin ya kyautu gwamnati ta tashi tsaye-tsayen daka tun yanzu domin a fuskanci noman rani ka'in da na'in.
Manoma namu ɓangare ba laihi ba ne, amma kuma in an ka ɗauki mataki hana hitowa da abinci, to a ɗauki mataki noman rani kuma kacin na damana ya ƙare a ce mu ma ba mu neman abinci wani wuri.
Babban abin da ake jira dai daga ita gwamnati bayan wannan mataki da ta ɗauka na haramta fitar da kayayyakin na abinci shine na ta ɗauki wani matakin kuma na sayan kayayyakin da su manoman suka noma maimakon su nemi fitar da shi ko su saida wa 'yan kacari masu kaiwa ƙasashen na ƙetare, kamar yadda Sumaila Amadu ɗan siyasa wanda shi ma yanzu ya soma noman shinkafa ya tsokace a kai.
Gwamnati sai ta huddo farashi ita kanta ta yadda za su sai abincin a hannun su kansu manoman, saboda noman na bana an yi shi cikin wani hali na tsadar rayuwa, tsadar abinci, hatta ita kanta bare bana ta yi tsada.
Sanarwar dai ta ofishin ministan kasuwanci da masana'antu na ƙasar ta Nijar ta ɗora alhakin bi sau da kafa na wannan mataki kan babban sakatare janar na ma'aikatar kasuwanci da masana'antu da na ma'aikatar tattalin arziki da kuɗi, ma'aikatar cikin gida da na tsaron ƙasa, inda dukkaninsu aka umarce su da su sa a bi sau da kafa matakin wannan doka ba tare da wasu sun mata katsalandan ba.
To har yanzu dai muna jamhuriyar Nijar, inda anko a lokacin bikin aure ko suna ya kasance al'adar da ta samu wurin zama a tsakanin al'umma. Lamarin da a wasu lokutan ke haifar da rashin jituwa tsakanin ma'aurata. Yayin da a ɓangaren 'yan mata kuma suka dogara ga roƙon saurayi da ya musu anko. Wakilar mu a Gaya Ramatu Isa Wanke ta duba mana wannan batu a cikin rahoton da ta haɗa mana.
To kyautar da zai iya bani ce in ta yin uniform ina iya sayan uku ko biyu cikin wanda ya bani. Daga baya in ba su kai ba na iya ce mishi kuma babu takalmi, cikin kuɗin da zai bani ne zan iya kuma debure in siya wani ciki.
Hafiza kenan, ɗaya daga cikin 'yan matan da suke son yin anko. Anko ko kuma uniform a lokacin biki ko aure ya zama wata hanya na nuna ana shagalin biki ko zanen suna a gidan wani ko wance. Wannan kuma a wani mataki na kowa ya saka kaya wanda darajar su ta zo guda, kamar yadda wannan magidancin ya bayyana wa tashar DW.
Kamar yanzu an ce mutane su taro, wani yana iya saka na miliyan 5 ya zo. Amma don mutane su sa don shi ne aka ce a yi anko kenan gwargwado wanda mutane suke iya.
To sai dai sannu a hankali wannan manufar ta yin anko a lokacin biki ya sauya daga kan turban da anka kirkiro ta, inda a maimakon anko guda da aka sani a shekarun baya yanzu abin ya rubanya, lamarin da ya zamta kura ga mata da ma 'yan matan.
Ya za a ce arme guda a hiddo anko guda guda har guda biyar? Haba, duk kuɗin ka ya kare cikin anko, ga kuɗin anko, ga kuɗin dimki, ga kuma abin da kake so ka ba amarya, ga kuma a ce wani fatin kauyawa, wani anko na kan amarya, wani anko na cocktail, wani anko na fatiya, wani anko. To ya za mu yi da rayuwarmu?
To wallahi muna yi tun abokanmu ne suna aure, in mutum bai yi ana ke ko kuɗi ne mutum bai da, ko kuma ake auren ne bai burge mutum ba, dan shine mutum bai uniform ɗin auren mutunan ba. Wallahi yanzu uniform da ake hidar ga aure lalle na nan ga bata muna zuciya.
Tunda ake aure guda a hidda har uniform ɗa biyar.
Hausa ga ce an gaji da rai mutuwa da aka so. To mu mun gaji da uniform ɗin nan. Wallahi bisa kan uniform ɗin mama, in son samu na gwamnati ta ɗauki mataki. Uniform ya hana mu mu wala, ya hana ɗiyan mu su wala. Uniform ya bata mu da ɗiya. Saboda uniform ɗiya mace ta tai gidan namiji ta kwana. Wannan duka bisa kan uniform na dole dole in abokinka ya yasa kai ma ka ce sai ka yi.
Daga ɓangaren samari da magidanta ma dukkan warsha ce, domin kowa ya ce ya gaji da batun anko.
Allah ya san ƙaryar rashin lahiya zan yi sai bukin na ya ƙare. Ni wallahi mace da ta ce min uniform, Ramatu, ban ɓoye miki. In dai ba ta yi sa'a ban sa ta liste noir ba ko kuma in sa mata stop. Don ni harkar nan ta anko ban son ta.
Sunana Abdurrahman Abdul. Kaga mace ta tason ma yau uniform, gobe uniform, banda gobe uniform. Yan ko za a tsaya na yi ko kuma abinci ne za a nemi a ba ma yara.